Masu kallon mu, wannan shine garin Faruruwa da ke ƙaramar hukumar Shanono. Garin Faruruwa da ke ƙaramar hukumar Shanono na ɗaya daga cikin guraren da 'yan bindiga ke yi musu barazana da suke tsallakowa daga jihar Katsina, wanda hakan ya sanya kwamishinan 'yan sandan ya jagoranci tawagar jami'ansa zuwa yankin domin ganawa da dakaran jami'an tsaron da aka girki don kula da tsaron yankin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, ya ce a watan da ya gabata mutanen garuruwan duk 'yan bindiga sun firgita su, amma yanzu sun dawo gidajensu sakamakon samar da jami'an tsaro da aka yi, inda ya buƙaci jami'an da su ƙara jajircewa da kuma aiki tare ba tare da rabuwar kai ba, inda ya kira ga jama'a da su ci gaba da taimaka musu ta hanyar bayar da bayanan sirri wanda zai taimaki harkar tsaro.
Muna da kyakkyawar dangantaka tsakaninmu dukkanmu da sauran abokan aikinmu masu uniform da marasa uniform. So shi yasa gamu a yau muna tare da su, kuma wannan tarayyar ita ce ta kawo yau kaga da watan da ya wuce mutanen nan area suna cikin tashin hankali, suna cikin fargaba, wasu ma sun bar gidajensu, to amma yanzu haka suna dawowa. Da saƙona shine kamar suka jajirce su ƙara jajircewa, kuma su bi doka, su fahimci cewa akwai human right na su wanda suke ba tsaron, su yi abin da ya kamata kuma su haɗa kai tsakaninsu. Idan kai na rabe tsakaninsu, to ba ta za a ci gaba. To kuma ban zaton za a samu wannan rabuwar, so da mu kanmu shugabannin su haɗe muke, kullum tare muke tafiya, tare muke aikin nan.
Baya ga ƙaramar hukumar ta Shanono da kwamishinan 'yan sandan ya ziyarta, ya ziyarci wasu ofisoshin 'yan sanda da suka haɗa da na ƙaramar hukumar Gari da Tsanyawa da sauransu. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.